Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
An ƙara tsaurara matakan tsaro a wuraren bautar Yahudawa a faɗin Birtaniya bayan harin da aka kai wajen wata bauta a birnin Manchester. Mutanen biyu ne suka mutu yayin da wasu huɗu suka jikkata bayan da wata mota ta afka kan ayarin masu ibadar. Mutum guda ya mutu bayan da aka caka masa wuƙa. Firaministan Birtaniya ya ce wanda ya kai harin ya kai musu ne saboda Yahudawa.
He promised the country would wrap its arms around the Jewish community.
Wakiliyar BBC ta ce Keir Starmer ya yi alƙawarin tabbatar da ingantaccen tsaro ga Yahudawa a ƙasar. Ƙungiyar agaji ta MSF ta yi Allah wadai da kisan ɗaya daga cikin ma'aikatanta a harin da Isra'ila ta kai Gaza. MSF ta ce wasu ma'aikatan lafiya huɗu sun jikkata a harin, ciki har da wani likitan kashi da kuma masu gashi. Harin ya auku ne a lokacin da suke jiran wata bas don zuwa asibitin da suke aiki a Deir al-Balah da ke tsakiyar Gaza. Ƙungiyar ta ce dukkaninsu suna sanye da rigunan ƙungiyar agaji ta MSF. Waɗanda aka kashe ko kuma wanda aka kashe, Umar Haik mai shekara 42 da haihuwa, ya kasance jami'in kula da marasa lafiya ne a Gaza. Shi ne mutum na 14 daga cikin ma'aikatan MSF da aka kashe a Gaza tun daga ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023. Hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce mutane 16,000 ne suka mutu a Haiti cikin shekaru 3 da suka gabata, inda sama da miliyan 1.3 suka tsere daga gidajensu. A cewar hukumomin, wannan na zuwa ne yayin da tashin hankalin da ƙungiyoyin 'yan bindiga ya fara bazuwa yankunan da a baya ba su taɓa fuskanta ba, lamarin da ya ƙara raba babban birnin ƙasar Port-au-Prince da sauran sassan ƙasar tare da ƙara haifar da rashin abinci.
De plus en plus d'enfants.
More and more children are being trafficked, exploited.
A cewar wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya, ana safarar yara da dama inda aka cutar da su ta hanyar tursasa musu shiga ƙungiyoyin 'yan bindigar. A watannin baya-bayan nan ne gwamnatin Haiti ta ƙara amfani da jiragen yaƙi a yaƙin da take yi da ƙungiyoyin 'yan bindigar. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Ivory Coast ta haramta zanga-zangar adawa da matakin hana manyan 'yan adawa tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen da za a gudanar a watan gobe. Tsohon shugaban ƙasa Laurent Gbagbo da shugaban babban jam'iyyar adawar ƙasar Tidjane Thiam na daga cikin waɗanda aka hana ƙalubalantar yunƙurin shugaba Alassane Ouattara na neman wa'adi na huɗu. Kwamitin tsaron ƙasar ya ce jerin sunayen 'yan takarar da aka wallafa a watan da ya gabata ba za su iya ƙalubalantarsa ba. Sai dai Gbagbo da Thiam sun sanar da shirinsu na gudanar da gagarumar zanga-zanga a ranar Asabar da ke tafe a birnin Abidjan na ƙasar. Dan tsohon fitaccen tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Faransa Zinedine Zidane ya matsu wato ya samu gayyata ya wakilci Algeria a raguwar wasannin neman cancantar buga gasar cin kofin duniya na shekarar 2026. Luka mai shekara 27 ya taɓa wakiltar Les Bleus a matsayin mai tsaron raga a matakin matasa, amma ya sauna aniyarsa ta zuwa wakiltar Algeria a bara. Akwai yiwuwar ya wakilce su a fafatawar da za su yi da Somalia a mako mai zuwa da kuma Uganda a cikin makonni 2 na gaba. Duk da cewa an haifi Zinedine Zidane a birnin Marseille na Faransa, amma iyayensa sun fito ne daga wani ƙauye a gabashin Algeria. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla. Da yawon fadar White House ya ce shugaba Trump zai ɗauki mataki kan duk wani martanin Hamas. Ga wato kan duk wani martanin da Hamas za ta mayar kan shirin zaman lafiya na baya-bayan na Amurka domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Kawo yanzu dai ƙungiyar bata ce komai ba. A ranar Talata da ta gabata ne shugaba Trump ɗin ya baiwa Hamas wa'adin kwanaki 3 zuwa 4 domin ta yanke shawara. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shugaban ƙungiyar ta Hamas a Gaza ya nuna masu shiga tsakani cewa Hamas ba ta yi maraba da ta yin har ma da sharuɗan da Amurka ta gindaya a matsayin matakan kawo ƙarshen yaƙin ba. Babu dai wani martani takamaimai a hukumance da ƙungiyar ta Hamas ta mayar game da ƙudurin da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar mata a makon nan. Ƙasashe da dama ne suka yi Allah wadai da matakin Isra'ila na hana shigar da kayan agaji zuwa Gaza Na baya bayan nan shine shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa, wanda ya kira lamarin da yin kememe wajen sabawa al'ummar duniya. Dakarun sojojin Isra'ila sun karkatar da jiragen ruwan da ƙungiyoyin fafutuka suka ɗauki kan agaji suna dab da isa a nisan da bai fi mil 70 ba daga Gaza, inda sojojin suka tura jiragen zuwa gaɓar ruwan Isra'ila, kana suka ci gaba da gadin su. Tawagar jiragen sun bayyana shirin su a matsayin na lumana da zammar kai kan agajin ga al'ummar Gaza da ke cikin halin tsananin yunwa da buƙatar taimako. To sai dai hukumomin Isra'ilan sun musanta haka, inda suka ce akwai wata makarƙashiya. Wani bidiyo da ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta fitar ya nuna Greta Thunberg, wanda shine jagoran tawagar 'yan fafutukar da ke cikin jiragen ruwan, a zaune sojojin Isra'ila sun zagaye shi. Duk da hukumomin Isra'ila sun ce dukan waɗanda ke cikin jiragen ruwan na cikin ƙoshin lafiya kuma suna kan hanyar su ta zuwa ƙasar. Tawagar dai na ƙumshe da jiragen ruwa fiye da 40 ɗauke da fasinjoji 500 da suka hada da 'yan majalisar ƙasashen Turai da lauyoyi da kuma 'yan fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam. Fiye da wata guda ƙasashen duniya suka sanya ido akan tawagar bayan da suka durfafi Bahar Maliya, inda ƙasashen Spaniya da Turkiya suka ɗauki matakin kare 'yan ƙasarsu da ke ciki bayan wani hari da jirage marasa matuƙa suka kai wa tawagar. To a farkon soma tafiyar tasu dai, Isra'ila ta sha gargaɗin gungun jiragen da su juya. Tawagar dai ta zaɓi bin wannan hanyar ɗauke da kayan agajin jinƙai na gaggawa da suka haɗa da abinci da magunguna ga al'ummar ta Gaza.
Rahoton da Zubair Ahmad ya haɗa mana kenan. To, 'yan Najeriya na ci gaba da tsokaci tare da bayyana ra'ayoyinsu kan jawabin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar jiya a bikin cikar ƙasar shekaru 55 da samun 'yancin kai. Shugaba Tinubu dai ya yi magana ne kan sauye-sauye da gwamnatinsa ta aiwatar da kuma ci gaban da aka samu. Sai da 'yan hamayya sun ce jawabin shugaban ƙasar ya yi hannun riga da halin da ƙasar ke ciki a yanzu. Dr. Tanko Yunusa shine jagoran tafiyar 'yan Obidient ta Peter Obi, kuma ya min ƙarin bayani ta wayar tarho.
Alhamdulillah, daidai gwargwado shi shugaban ƙasa ya bayani bisa kan abin da shi ya sani, abin da basira ta bashi da abin da aka faɗa mai. Amma kan ya sha bamban da abin da ke ƙasa. Zan baki misali, in an ce a fannin tsaro, ko a ranar da ya yi wannan jawabin nasa an kashe 'yar jarida, ko kuma zan ce fargaba da tsoro, mutane da makami barayi sun shiga gidanta. 'Yar jarida ce, 'yar Arise Television a Abuja, ta sauko da gidan sama har Allah ya karɓi ranta. To kin ga ko idan mutum 14 za su shigo gidan mutum don su yi ɓanna, an samu matsala. Na biyu, maganan hada-hada da samu da matsakaicin halin rashi da 'yan Najeriya suke ciki. Allah kurin ya yawansa. Yau 'yan Najeriya ba su iya ci da kansu. Kuma su ana gallaba musu wani bala'i na kuɗin haraji. Ranar za mu shiga sabuwar shekara, an ji za a fito da wani sabon salo akan farashin mai.
Game da tsadar rayuwa kuma, ai wasu za su ce an samu sauƙi ko kuma farashin kayayyakin masarufi sun sauko haka a kwanakin baya-bayan nan.
Daga buhun shinkafa da muke saya 7,000 zuwa 70,000 ko 80,000 a lokacin Jonathan zuwa yanzu, ko kuma lokacin da ake sayanta 30,000 zuwa 70,000, 80,000 a yanzu, nawa ya koma? 60,000. An samu sauƙi kenan.
Yanzu duk waɗannan ƙorafe-ƙorafen da kake, babu inda zaka ce da ɗan dama-dama? In dai za a ɗan kwatanta adalci.
Inda na gani, wallahi tallahi zan faɗa. Billahi lazi, in na gani inda za a faɗi abin da aka yi mai taimakawa jama'a 'yan Najeriya, zan faɗe shi, billahi lazi.
Ko a fannin tsaro da wasu ke ikirarin cewa tsaro ya ɗan inganta a wasu yankuna.
Nawa aka kashe a Katsina kwanakin baya? Nawa aka kashe a Plateau? Abin mamaki, wanda aka kashe ma a Katsina da muka je muka yi ta'aziyya, su mutanen Katsina ma sai kai wa shi shugaban ƙasa ta'aziyya, ba shi ba ne mai zai kama su ta'aziyya saboda rashin damuwa da mutane.
To yanzu ku me kuke so?
A gyara ƙasa, a gyara ƙasa, a daina mata ƙarya, a daina faɗo mata ƙarya, a dinga ƙasa. Babu bambanci, babu launin addini. In aka yi hakan nan, wata kowa ya zo ya taimaka wa juna. Amma a yanzu ake nan babu alƙibla.
Dr. Tanko Yunusa, ɗaya daga cikin jagororin tafiyar Peter Obi ta 'yan Obedient. To a jihar Kano ana ci gaba da tafka muhawara da bayyana ra'ayoyi game da zargin da gwamnan jihar ya yi wa kwamishinan 'yan sanda da janye jami'ansa daga filin taro na Sani Abacha yayin da ake dab da fara bikin cikar Najeriya shekara 65 da samun 'yanci. Kawo yanzu dai 'yan sandan ba su bayyana dalilin rashin halartar su taron ba. Ga rahoton Zahraddeen Lawal daga Kano.
Irin yadda gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya bayyana ɓacin ransa a bainar jama'a kan abin da ya kira halin rashin kishin ƙasa da kwamishinan 'yan sandan jihar ke nunawa ya haifar da cece-kuce da musayar ra'ayoyi, musamman a kafafen sada zumunta. Na tuntuɓi barista Abba Hikima, inda ya min bayanin cewa.
Irin wannan biki ba doka ce ta ce lallai sai an yi shi ba.
Amma customarily, wato ana yin shi kamar a al'adance a Najeriya ana yin wannan. To kuma shi sa ma aka soke kamar da ka gani. So saboda haka ba wajibi ba ne shi kansa abin. Amma sai dai idan ya zama cewa gwamna na Kano misali, ko ma kowane gari ne, ya zama cewa shi yana da aniyar yin wannan, kuma ya zama cewa 'yan sanda su ne suka fi kowa taka rawa a wannan, domin su suke zuwa su yi parade, a shiga mota a zagaya a yi kaza kaza, kuma ya zama cewa gwamna ya taka kafa ya ji da shi da makarabansa, kuma ya zama ba a ga 'yan sanda ba a gurin, to gaskiya ka iya cewa an sami wata babban failure ko wani babban gazawa daga ɓangaren 'yan sanda, wanda kamar yadda nake faɗa, akalla ko da shi kwamishina bai je ba, akwai deputies, akwai assistant commissioners da ake da su. Kuma ko da duk wa'annan ba su je ba, to a je a bar tsaro a wannan gurin, a yi lafiya a gama lafiya.
Barista Hikima ya ce bisa tsari a kowane irin yanayi ya kamata a samu fahimta tsakanin gwamnati da 'yan sanda saboda maslahar al'umma.
Domin idan ka duba ko tsarin mulkin Najeriya, sashi na 214 zuwa da 16 ya yi wannan bayanan. 'Yan sanda, musamman kwamishina, akwai nauyi a kansa ya aiwatar da umarnin gwamnan garinsa. Duk da cewa umarnin gwamna in ya ci karo da na IG, yanzu kuma shi kwamishina na IG zai bi, shi kuma IG shugaban kasa shi yake bashi unfettered instruction a abubuwa suka shafi tsaro. So saboda haka ala ayi halin dai abin da muke cewa shine wannan tsamin dangantaka da ake samu ka haɗuwa kansu da samun jituwa mai kyau tsakaninsu shine kawai abin da zai ba da mafita.
Barista Abba Hikima ya ƙara da cewa duk da kasancewar cikakkun bayanan abubuwan da suka faru ba su bayyana ba tukuna, amma akwai buƙatar dukkan ɓangarorin su samar da mafita.
Daga maganganun da aka yi jiya zaka fahimci cewa ba magana ce kawai ta iya jiyan ba, ko kuma ko da daga jin ta fara zaka fahimci cewa ba zai ta kare a iya jiyan ba. Saboda haka idan ya ce a canja min wannan, to ya kamata lallai a babin wato necessity na security da kuma wato buƙatar samar da tsaro, ya kamata lallai a wannan canjin, saboda kin canjawar ko da wani dalili da kuma ko da gwamnati ba shi da gaskiya, wani ke faɗa shi ba magana ce wai ta waye mai gaskiya waye mara gaskiya ba, a'a, maslahan mutane zaka kalla, kuma maslahan mutane da tsaronsa shine abin da komai muhimmanci.
Wasu suna ganin kamar wannan abu bai kai har gwamna ya fito ya ta kwakwazo cewa a canja masa kwamishin 'yan sanda ba, tunda abubuwa da dama na matsalar tsaro sun faru ko suna cigaba da faruwa ma a wasu sassa na Kano, kamar kwacen waya, faɗan daba, duk ba a ji yayi balan koko cewa a canja masa ba sai akan maganar fareti.
Ni da kaina an ka tambaye ni, ina ganin da abin da gwamna ya kamata ya yi shine rubuta takarda, ko kuma ba mamaki abu ta hanya ta abin da ba sai mutanen gari ma sun je sun fahimci cewa akwai wannan tsamin dangantaka ba misali. Amma abin da ake magana shine wannan abu ya riga ya faru a halin yanzu kuma ya buƙata a canja. Wannan ya fito da tsamin dangantakan nan a fili, kowa ya gani. To shine muke cewa maimakon a zo a yi ta ɓata lokaci akan abin da ba shine wajibi ba, ko kuma ba shine abin da ya fi zama a ala ba, to sai a yi abin da ya fi zama a ala. So lallai dole sai an yi haƙuri, kuma dole sai an yi sabon diplomasiya da dai abubuwa na tafiyar da al'umma da kuma shugabanci, duka yana buƙatar wannan abubuwan.
Har zuwa wannan lokaci dai rundunar 'yan sandan Kano bata ce komai ba game da zargin da gwamnan ya yi, kuma duk ƙoƙarin da na yi don ji daga gare su abin ya ci tara. Na tuntuɓi Sanusi Bature Dawakin Tofa, daraktan watsa labaran gwamnan Kano, don jin abin da ya sa gwamnan ya fito bainar jama'a ya zargi kwamishinan 'yan sandan, amma bai amsa kiran da na yi masa ba. Zaharuddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.